Akwai kalmar da ka faɗa, Emilokan da kuma Lagos Lakon. Menene bambancin wayannan kalmomin? Na ji kaman baka mai da Lakon ɗin akan Lagos ba.
Emilokan ai kalma ce da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da ita lokacin da yake neman zaɓe, inda yake nuna lokaci ne nasa ko nasu na Yarbawa. Ana towa Yarba ake ɗauka, Yarba ake ɗauka, Yarba ake ɗauka. Abubuwan na sababbin ayyuka da aka saka a Legas cikin shekara 2, an saka kusan tiriliyan 7. Shin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Legas ne ko shugaban ƙasar Najeriya?
Idan ana maganar siyasa, to dole a kawo maganar matasa, sannan kuma a kawo maganar waɗanne matasan kuma suwa suke kallo a cikin al'amuran siyasa. So idan an kalli matasa a al'amuran siyasa, aka kalli masu gidansu ko kuma waɗanda suke bibiya domin auna zurfin siyasarsu. Shin suna biyayya ido a buɗe ne ko ido a rufe? Sannan kuma bisa ga biyayyar da suke, idan wani abu ya faru na matsala ko kuma nasara, shin sukan kalli wa'annan shugabannin nasu da idon basirar toshe wannan abun ko kuma buɗe wannan abun? Wannan shine babbar magana da za mu tattauna a yau a cikin shirin Mabuɗi na wannan makon. Sunana Usman Ahmad Kabara, barkanmu da sake saduwa a wannan makon. Kafin mu yi nisa, za mu ɗan je mu dawo. A to a yau a cikin shirin Mabuɗi muna tare da ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa musamman a arewacin Najeriya, wanda kuma idan mun tuna a shekarar 2023 yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi takarar gwamna ta Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, wanda kuma muke tare da shi shine Salihu Tanko Yakasai, wanda kuma akan wa laƙabi da Ɗawisun Kanawa. Wannan ce ta sa muka ce to za mu tuntuɓo shi mu ji shin maganar biyayya a siyasa ko rashinta, yaya abin yake a wurin matasa, duba da abin da ya ɗan faru na wani rubutu da yawan da ya tada ƙura a fagen duniyar aikin jarida ko kuma a intanet da sauran kafafen yada labarai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Usman, masu kallon mu a daidai wannan lokaci ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Dan Tanko, barka da zuwa cikin shirin mu.
Barka ka dai Malam Usman.
Sannan kuma ta bature long time. To a kwanakin baya ka tada kura, ko in ce bai wuce 2 ga wata ba ina kyauta zaton. Ka tada kura da cewa akwai kalmar da ka faɗa, Emilokan da kuma Lagos Lakon. Menene bambancin wayannan kalmomin? Na ji kaman baka mai da Lakon ɗin akan Lagos ba. Akwai manufa ne akan haka?
Wato na gode dai da wannan dama da aka bamu don mu tattauna kuma mu ƙara yi wa al'umma bayani, mu ƙara wayan musu da kai na abubuwan da gwamnatin nan take ciki, musamman a wannan gaba da aka zo tsakiya na wa'adi na shekara 4 da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take ciki. Kuma kafin a kai ga shi Emilokan ko Lagos Lakon, wato babban dalilin shi kansa wannan tsokacin da na yi, don tsokaci ne ma, don ba zaƙiya ne dogon rubutu ba.
O ba ra'ayi ka bayyana
ba? Ma ra'ayina na bayyana, amma ba a tsakaice. Ban saki jiki na saki linzami na faɗa abubuwa ba da sun daɗe suna ci mana.
Wato ana ɗan tirje doki.
Ana ɗan cirji saboda gyara kayanka ne Ba a kai gabas sauke mu raba ba tukunna.
Ya zama sauke.
Kuma shi kamar yadda aka sani, watakila dan tuna masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Emilokan ai kalma ce da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da ita lokacin da yake neman zaɓe, inda ya yi a ko jihar Oyo ne, inda yake nuna lokaci ne nasa ko nasu na Yarbawa.
Na cewa lokacin shi.
Saboda haka wannan abin ya yi tasiri sosai, musamman a su yankinsu da suka fahimci, tunda karin magana ce ta Yarbanci, da suka fahimci abin da yake nuna cewa Sun mara baya a baya, sun mara Buhari baya, sun yi abin da dai duka dai suna neman a fakaice, a wayance, a mana gori.
Dan tashin tashi naka.
Yawa, dan tashin tashina aka yi mana a cikin wannan kalma biyu ta Emilokan. An mana tashin tashina ne, mun taimaka muku, mun goya muku baya, mun yi kaza, saboda haka mu ma yanzu dole ai muna. To a tunkule abin da yake faɗa kenan, shi sa ta yi Yarba daɗi. Mu kuma da yake yan arewa yan yarima ne a sha kiɗa, a bi yarima a sha kiɗa ne muka ta bi, ana ta waƙa, ana ta kiɗa, ana ta Emilokan, Emilokan. So abin da ya tashi faruwa shine da aka ɗauko gwamnatin, tun daga hawansa kujerar mulki kusan yanzu shekara 2 da wata 2 ko 3, sai ya zama na cewa dangane da mafi abu na farko da ake fara shine maganar zaɓen waɗanda za su taya ka mulki. Cabinet ne, ministoci ne, masu ba da shawara ne, waɗannan dai mukamai da wanda za su riƙe manya-manyan ma'aikatu na agencies kenan gaba ɗaya, MDAs ko. Saboda haka da aka zo aka fara wannan, sai ya zama na cewa ga baki ɗaya ana towa Yarba ake ɗauka, Yarba ake ɗauka, Yarba ake ɗauka tun daga naɗe-naɗe. Kuma in ka duba banda naɗe-naɗe, aka zo aka fara fito da ayyuka, projects kenan manya-manya. Shi ma sai ka ji Lagos Calabar, Lagos Badagry, Lagos Shagamu, Lagos Ibadan. A cikin Lagos ɗin ma ka ji Epe, Seventh Axis Road, mai sunan shi haka. Kwatsam sai wannan satin sai gashi an kawo wani aikin. Aka je aka yi taron hukumar zartarwa na Federal Executive Council, aka fitar da approval, ko ba gaskiya ba, a Federal Ministry of Aviation, ma'aikatar sufuri ta jiragen sama. Sai aka fitar da approval ta biliyan 900 cewa za a ayyukan raya ƙasa a manya-manyan filayen jirgin sama, wato airport na Najeriya.
da ya shafi Najeriya
Haka abin ya fito.
Haka ya fito.
Da aka tashi ba da ƙididdiga, sai aka ce an sa wa Kano, filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, biliyan 46 ne ko da huɗu ne. Sai aka tafi na Port Harcourt, jihar Rivers, sai aka saka mata ita ma miliyan 40 da wani abu. Ina jin da akwai guda ɗaya da aka saka shi ma wata ko miliyan 40 ne shi ma, ko 26 ne.
Kamar
26 ne. Kaga biliyan a jimilla kusan 100 da 'yan ɗoriya a cikin 900. To abin da zai ba mu mamaki, sai aka fidda guda biyu a cikin ayyukan da za a yi, biliyan 712, biliyan 712. Sai aka saka gaba ɗaya filin jirgin sama na tashi da sauka na Murtala Muhammad da ke Legas, za a yi masa kwaskwarima gaba ɗaya. Wai kwaskwarima za a yi, ba gina shi za a yi sabo ba. Za a yi masa kwaskwarima gaba ɗaya a sake shi a biliyan 700.
Irin kila wata ƙofa ce nan, wani fenti ne nan, wasu kaza irin wannan.
A haka suka ce. Amma kai daga jin wannan kuɗin ka san kusan sabon airport kawai za a yi a wajen.
So kana ganin kuɗin yayi tsada akan gyara.
Ba a tsaya a nan ba, sai aka ƙaro ta biliyan 50, dan ɗari biliyan 49 ne da ɗoriya, kawai dai ka rufe ka ce biliyan 50. Sai aka ƙara akan wannan biliyan 712, ya kama kusan biliyan 770. Kaga kusan biliyan 800 kenan da ka ce dai a lalace ta tafi a airport Lagos. To wani abin sai ya dake ni. Na farko dai tukunna, wannan ba shi kaɗai ba ne aiki mai girma da aka kai wa jihar Lagos sabo. Ka gane? Da akwai Seventh Axial Road, suna kiran wani Seventh Axial Road. Ka gane, a wajen Lekki yake. An ware masa kusan, an sahale masa bashin wajen dala miliyan 100 ko shida ne da wani abu. A naira da yanka jimla yadda mutanen mu za su fahimta, tiriliyan 1 wannan titin. An sake ɗauko wannan titi da yake ji da shi, Lagos Calabar. An ɗauko shi a kan kuɗi naira jimilla naira miliyan a tiriliyan 15, kilomita 700 kawai. Wanda wannan yana nuna aiki ne fa mai tsada a duniya da aka taɓa yi. Ka gane? Saboda kuɗin da suka zuba a wajen.
Kuma aiki ne da yake ciko ƙasa za a dinga zuba, ba za ka iya musu ba.
Musu ba,
Ba za a iya musu da kai ba, saboda baka san ya asasan ƙasar da za a saka a ciki ba a rufe wajen. Ruwa ne, a kan teku ne za a yi titi bakin teku, saboda haka sai an yi ciko da ƙasa. To ba za ka iya kai ƙirga ƙasar za ka yi ka ga adadin da aka saka a ciki. Saboda haka a in dai taƙaice maka, sai na zauna na lissafa, na ƙidaya, na ga wajen ayyuka. Sannan kwanan nan majalisa ta sahale masa a cikin lamukan basukan da zai karɓo da wata dala biliyan 2, kusan tiriliyan 3 da wani abu da aka ba sahale masa zai je ya kai aikin jirgin ƙasa a Legas ƙari. Saboda haka sai na kiyasta, na ga approval na sababbin ayyuka da aka saka a Legas cikin shekara 2, an saka kusan tiriliyan 7 a iya wanda ma na sani. Ban yi bincike mai zurfi ba saboda mu ga sauran abubuwan da aka kai. Ka gane, muna da labaran wasu kuɗaɗe ta bayan fage da ake fitarwa ana tura a Lagos, wanda wannan tunda ba takardar muka gani officially ba, wannan ba za mu iya saka shi cikin lissafi ba. Kuma magana airport nan da shi ya tunzuro wannan maganar, lokacin Baba Buhari ya ware dala miliyan 500, wanda yanzu wannan dala naira biliyan 712 shine daidai kwatankwacin dala miliyan 500 wanda za su yi aiki a airport ɗaya. Amma wannan dala miliyan 500 da Buhari ya ranto aka aiki da shi, an gina sabon airport a Lagos. Wannan fa wannan da za su sake, an gina musu sabon terminal wanda ya je airport ɗin Kano zai ga irin ta. An gina a Kano, an gina a Port Harcourt, new terminals da na Kano. To guda huɗu aka yi akan kuɗi dala miliyan 500, aka yi guda huɗu a sassa na ƙasar nan daban-daban. To shi yanzu suka zo suka ɗauki wannan kuɗin gabaki ɗaya, sai suka je suka saka a airport guda ɗaya. To babban abin da ya ƙona min rai kuma bacin waɗannan abubuwan shine a lokacin gwamnatin Baba Buhari an sahale za a yi second runway, titin tashin jirgi Second runway na biyu a Abuja da wasu ƙare-ƙaren ayyuka, kadda in cika ka da surutu.
na biyu.
Da farko aka yi akan za a yi a naira biliyan 80 a 90, 90 biliyan. Aka zo aka yi reviewing ɗinsa, ya koma naira biliyan 532. Ina ga wannan gwamnatin shi ta reviewing ɗinsa. Shekarar da ta gabata sai ministan aviation Festus Keyamo sai ya soke waccan kwangilar ta gyaran Abuja. Kuma inda an yi ta, saboda sabon runway ɗin layi na biyun da za a yi tsawon kilomita 4.2 ne, zai zama ya fi kowane runway tsawo a Najeriya, kusan a West Africa ma. Ka gane? Kuma wannan fa'idar yin haka shine da akwai manya-manyan jirage da za su iya sauka. Babu jirgi a duniya, ko na President Trump ko na waye, da ba zai iya sauka Air Force One da ba za su iya sauka a wannan runway din ba.
Kamar su Air Force One ɗin.
Duk jirgin da ka sani na duniya, har da akwai kasan jirgin da yake ɗaukan babban jirgi, to ko shi zai iya sauka a wannan.
To ko suna tunanin kila in jirgi babba ya sauka, to me zai wa ƙasar?
To ai amfanin gina na Abuja saboda ai center ce. Yanzu mutanenmu suna tashi su tafi Lagos, daga Lagos su tafi su bar Najeriya. Duk yawancin arewacin Najeriya da akwai wurin da sai sun je Lagos suke hawa saboda jiragen can suke sauka. Idan ka zo ka gina na Abuja, ya zama center. Daga Kano awa 4 ta kaya na Abuja ko 5, na hau jirgi na tafi, ko na tafi by road ko na tafi by air, ko ba gaskiya ba? Daga Kaduna, daga Jos, daga ina ne, duk zaka samu mutane suna tuwowa, suna tashi daga Abuja da ya fi musu kusa. To sai ya kashe wancan project din ga baki ɗaya, sai ya kashe, sai kuma ya juya sai ya ce zai je ya gina na Lagos. To saboda haka abin da nake faɗa shine, shin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Lagos ne ko shugaban ƙasar Najeriya? Saboda a ɓangaren Yarbawan ma na yi magana da mutane, na yi magana da wani daga Ekiti, na yi magana da wani daga Osun, na yi magana da wani daga Ondo. Waɗannan ukun ga baki ɗaya su suka kira ni da suka ga wannan rubutun da na yi, suke cewa ai su ma ta ciki na ciki ne, saboda su ma ɗan ɓangaren haushi suke ji, saboda duk abin da ya kwaso Legas yake kaiwa, sai Ogun da take makotakan Legas da ke samun burbushi. To ina ga sauran yankuna? Kana da South South, kana da South East, kana da North Central, North East, North West. Idan ya zo maganan mukamai, in ya zo arewa sai ya ɗauki, sai a je Kwara da Kogi. Ba mu da matsala da Kwara da Kogi, mutanenmu ne, 'yan arewa ne. Amma in aka je Kamar yanzu misali a Kogi, kana da manyan tribes kamar Igala, kana da Ibira, sannan kana da Yarba a Kogi. In ka zo Kwara, kana da Basa, kana da Nufawa, kana da Yarbawa. To amma in aka tashi ɗawa arewa, sai aka yi mukaman wannan jihohin, manya-manyan mukaman da aka kai waɗannan jihohin guda biyu.
Baka ganin kila yana da nasaba da cewa a gwamnatin da ta shuɗe ta shugaba Muhammadu Buhari akwai manyan mukamai da suke an kawo su kuma a arewa aka ba wa 'yan arewa, kamar har da ciki har da nan aviation minister misali, wanda ƙarshe ma sai ya zama cewa har wasu na zargin cewa ai jirgin ma da aka kawo aka ce gashi komai zai gyaru, wane ne, duka abracadabra ne, birin birin aka yi mana. Baka tunanin kila su sun yi amfani da damar su kawai su bari su gina nasu yankin, kila ya zama ƙarshe ya faɗo mana cikin mu ne 'yan arewa muka ji kanmu matsala?
Ai abin da nake faɗa Ai abin da nake faɗa, Malam Usman, shine idan wane yayi ba shine yake sa shi ya zama daidai ba, ko ba gaskiya ba?
Baka kallon shi haka?
Shikenan, yanzu su a bar shi su ci gaba a haka. Ai dai za su yi komin daren dadewa dai, komin dai tsawon dare gari zai waye.
Zai waye.
Shikenan, a bar shi a je a ci gaba da haka, shekara 8 ta zo ta yi kamar yau ne. Ba haka ba? Gashi ta Buhari ta yi ta gama.
Kamar yau ne.
Shikenan, yanzu wanda ya zo ya karɓa a arewa sai ya shata layi, sai ya ce babu kuma wani sauran Bayarabe da zan yi gwamnati da shi, babu, kawai na rufe kawai da ba a kwandala ba zan sake saka a Lagos To haka kenan za a koma yi haka shugabanci ya ce.
Ya san ba ka sake aiki ba, ɓangare ake Amma
Kuma shi ina zuwa, shi lokacin shugaban marigayi shugaban kasa, Allah ya ji kansa da rahama, Muhammadu Buhari ya yi nasa, an ja hankali a kai cewa kana dan saka bangaranci, kuma nashi musamman wajen mukamai ne, ba ayyuka ba.
Amin.
Saboda in karka manta, a gwamnatinsa ta farko, first tenure ɗinsa, a nan yayi layin dogo daga Lagos zuwa Ibadan.
Mukamai ne.
Cikin shekara cikin shekara Ya fi can, ya fi.
Wasu ma sun zarge shi cewa ya yana ta yi aiki a kudu. arewa. Yan arewa sun zarge shi a lokacin.
Can ya fi kusan wannan Lagos Ibadan Road din shi ya kammala shi, amma yanzu an karo miliyan 100 da biliyan 150 an saka wai za a karasa shi. Na rasa me za a karasa, saboda abin da ya rage ba shi da yawa. Ya ɗauki manya-manyan mukamai a lokacin first tenure sa ne aka yi super minister Fashola, inda aka haɗa masa manyan ma'aikatu, works, aka haɗa masa housing, aka haɗa masa power.
To hakan ya dace?
Shine abin da nake faɗa cewa sun yi kuskure, amma nasu munin bai kai wannan ba.
Na gane.
Saboda ai gashi yanzu mun faɗi abubuwan da aka yi a yankin Yarba. An ka je ɓangaren Inyamurai, ai musu sakan Niger Bridge da gwamnatocin baya suka kasa yi, suka kasa yi. Buhari ya zo ya yi musu. To mu namu babu guda ɗaya da aka gama.
So wannan abubuwan su suka ma allura wannan rubutun kenan.
Su suka yi mun, saboda abin ya yi yawa, kabilancin ya yi yawa da ba a taɓa ganin sa ba a tarihin Najeriya.
Kai matashi ne, Malam Salihu, a siyasar Najeriya.
Na kusa gama tashi.
Eh, a kana tashin har yanzu. Ba ma son ka duro ma yanzu. So a matashin ɗan siyasa wanda a baya har ka shiga jam'iyyar PRP, ka nemi gwamna a Kano, sannan kuma ka riƙe mukamai da dama, misali tun har na san tun a lokacin gwamnatin su Kwankwaso ma ka shiga cikin ta, ka fito, ka yi ta su Ganduje a ciki. Har zuwa wannan lokacin mun san ka yi rubuce-rubuce a baya. Bisa binciken mu, wasu ba su ma sani ba, amma mu mun san cewa ka yi rubuce-rubuce ire-iren masu kama da irin wayannan. Amma me isa sai yanzu, bayan yanda mutanen ma suka kalle shi kenan, sai da aka samu tuntuɓe na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ana kallon shi a matsayin kai shi mai gida ne gare ka ga siyasa. Ana kallon cewa har ma mukami gare ka na kamar ICT ne da communication ko da ya shafi lokacin da yake shugaban Ba yanzu ba.
A lokacin da yake shugaban jam'iyya. Yau yanzu ba ni da mukami.
To me isa ba kai wannan maganganun a wannan lokacin ba? Sai ake ga ai sai da mai gidan shi ya samu matsala sannan ya zo yana wannan rubutun. Haka da yawa suka kalli al'amarin.
To ansa ta farko dai shine Allah ya sa kai ka ansa ta.
To da nan ce.
Da ka faɗi cewa da baya ma da an yi. Yau kaga abin da aka yi a baya, ai ba za a ce kuma inda nake gode wa Allah kenan a daɗin an yi, wanda ta sa na shiga matsala da gwamnatin Buhari suka kama ni suka kulle.
A da da kai na bayan, amma kuma ai an zo an ci gaba da abin, sai aka ji ka ɗan yi shiru, sai yanzu ne ta ka sake fitowa.
Shine Ina yi saboda ko wata Wata na yi akan maganar titin Abuja zuwa Kano.
Yawanci zaka ba mu misali? Lokacin shi yana shugaban jam'iyya.
A wannan Yana lokacin shugaban jam'iyya. Na yi lokacin Umahi bai fara ba, a ba wannan kamfanin ya ci gaba ba.
Wannan ba.
Na yi da akwai randa muka shiga go-slow a wajen nan, Allah ne ya fidda ni, amma wanda na bari a wajen sun yi kusan awa 8 a cikin go-slow a wajen a wajen Katari na dab da sallah, a wajen Katari.
Ko na gab da sallah
Na yi a wannan lokacin. Amma abin da ya sa na yanzu ya fi na baya.
Yawance misa ya zafi wannan?
Abin da ya sa ya zafi saboda gaskiyar zancen. An tattara abubuwan, mutane sun gani, gashi na fito da ayyukan da na kusan abin da muka yi ƙididdiga a nawa lissafin kusan tiriliyan 7 a cikin shekara 2 kasa a Legas. Na tattaro ayyukan na faɗa, babu wanda za ka iya karyata a ciki. Majoritinsu kuma duk sababbi ne, banda sauran da na faɗa. Saboda haka kuma yanzu a arewan ana jin ciwon cewa an shatale mu, an sutale mu, ba a yi da mu, ka gane, ba mukaman, ko wanda aka ba mukaman ma an hana su damar su yi aiki, ka fahimta, saboda babu funding a ministry ɗinsu. Da akwai ministan da tun Disamba da ta wuce, yanzu wata 8 muke ciki, na watan August muke, tun Disamba wata 8 ba a masa release na kwandala ba na capital project, wata 8. Minista ne dan arewa.
Dan arewa.
To kaga ina aka bashi damar ya aiki, ba ma yawa arewa aiki ba, a'a, yawa ƙasa aiki. Saboda haka idan ka duba za ka ga cewa yin maganar da aka yi a yanzu ya zo ne akan gaba ta taba ta so sa wa mutane inda yake musu rai.
Rai.
Abin ashe ya daɗe na ni kana ban sani ba, kawai kawai ni saka nake, ba ni nake determining wanne ne zai karɓu ba, zai tashe ba, ba ni nake determining wanne ba zai tashe ba. Ni kawai na ga ra'ayina na kan faɗa, ka gane? Saboda haka wannan sai ya zo daidai da abin da yake cikin zukatan mutane. Saboda haka sai suka yi ta zance, aka yi ta abin har ya kai matsayin da ya kai wannan. Sannan maganar ka ta maganar tsohon shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato idan kana da damar magana, kana da abin da ake kira access, kana faɗa, za ka faɗa gwargwadon ikon ka.
Access da magana.
Kar ka manta ba kai ba ne akan kujera, kai ma shawara za ka bayar cewa da akwai gyara a nan, da akwai nan Mashawarci, da akwai abu a nan a yi, shi ma kuma sai dai ya bada shawara, saboda ba shi ba ne shugaban ƙasa.
A matsayinka na mashawarci.
To saboda haka, kamar yadda na faɗa a wata hira da muka yi, ya faɗa masa, bai faɗa masa ba, ba na ɗakin, ba zan iya riƙe shi da wannan laifin ba, kuma ba wanda ya kamata ya riƙe shi da wannan laifin, tsakaninsa ne da Allah, saboda su biyu suke ɗaki. Watakila nan gaba in dama ta samu zai iya bayani ko ya faɗa ba aiki da shawararsa ba ko bai faɗa ba. Amma abin da nake so a fahimta shine, in kana da damar faɗa abu ta ciki, kai iyakar ƙoƙarinka a lokacin kai ta faɗa. Idan faɗar ka ga an yi aiki da ita, kaga ta shawarar ka ta yi tasiri. Idan ka ga ba a aiki da shi ba, ka san cewa an yi watsi da ita. A aiki a ƙasa shi yake fidda amsa cewa maganganun da ake, wani kaɗai nake maganan nan, ba ni kaɗai nake yi ba, mutane na yi, ka fahimta?
Amma kila ku saboda kuna ido a cikin gwamnatin.
Ba muna da ido, muna da information wanda in mun fito da shi muka saka dole ya ji hankali. Shi yasa watakila namu yake tashe, ba wai don wani dalili na musamman ba.
Akwai za mu yi wannan tambayar, amma sai mun dawo daga hutun rabin lokaci kafin mu ji ansarta. Akwai wani matashin ɗan jam'iyyar APC wanda cikin 'yan fafutuka ko 'yan raji ne haka a cikin jam'iyyar APC mai suna Honorable Sadiq Ali Sango. Ko Zango ne? So, Yawa, Sango ko?
Sango.
So ya yi rubutu a jaridar Daily Trust inda yake ya ma har ta duk wannan bayanan da kai duk kai tattara sai tattara sai musu gudun ce a wannan soki burutsu ne na siyasa. In mun da za mu ji wannan ansa.
Bismillah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kar a manta shirin Mabuɗi ne daga nan kafar Mabuɗi, wanda kuma muna tattaunawa ne da Salihu Tanko Yakasai, wanda aka fi sani da Ɗawisun Kanawa. Sannan kuma muna magana akan rubutun da ya yi a siyasance, yadda ake kallon shi da kuma yadda shi yake kallon abinsa a matsayin cewa ɓangaren Najeriya, shin mulkinta da Tinubu yake ita yake wa mulki ko ɓangaren Lagos yake wa mulki? Wannan shine abin da muke tattaunawa akai. Ku biyo mu, za mu je mu dawo. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, kar a manta idan ana karuwa kuma ana jin daɗin abin da muke kawa a wannan kafa ta shirin Mabuɗi, to a je a bi shafukanmu na sada zumunta a ko'ina. Sannan kuma kar a manta inda ake iya kallon cikakkiyar wannan tattaunawa da zafinta shine kafarmu ta YouTube a Mabuɗi Show. Idan aka lalibi shirin Mabuɗi za a ga mu, sannan a bi mu, a tura 'yan uwa da abokan arziki, wato sharing da kuma liking, saboda ta haka ne za mu ƙara inganta irin baƙin da za mu dinga kawo muku wurin tattaunawa da su, saboda tasirin da shirin zai haifar. Muna kuma magana ne da Salihu Tanko Yakasai, Ɗawisun Kano, wanda muke magana akan rubutun da ya akan shin shugaban ƙasar Najeriya Tinubu yana mulkin Najeriya ne ko Legas yake wa mulki. Wannan ce ta sa muka kawo shi don mu tattauna da shi, musamman maganar da ta tada kura, musamman kan alakarsa da Tsohon shugaban jam'iyyar APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda wasu suke wasu hasashe, wanda in kuka biyo mu a cikin shirin za ku ji wani hasashe ne wasu suka yi. Za mu ji kuma amsar da Dawisu zai bayar. Barka da dawowa.
Barkan mu dai.
Tambayar da na shine, a kamar da na ce, an zargi cewa wannan abin da kai soki burutsun siyasa ne, kamar yadda shi wanda na ce maka Honorable Sangoko ya kawo da ya rubutu a kai, ya ce soki burutsun siyasa. Ka gani?
Na karanta.
To haka ne, soki burutsun siyasa ne?
So ai abin da na zaci zai yi, sai ya ce min, saboda kamar yadda na faɗa, ni hujja na kawo. Na lissafo maka waɗannan ayyukan. Lagos Calabar, wadda shugaban ƙasa duniya ta gani, ya je ya ƙaddamar da kilomita 30 daga ciki a jihar Lagos. Na kawo maka maganar Axial 7 Axial Road a Lagos, kusan tiriliyan 1. Na kawo maka maganar sabon airport na Lagos.
Da kwaskwarimar da aka ce a yi.
A yi, amma daga ji kai ka san fige ne kawai, jirwaye mai kamar wanka ne.
Jirwaye mai kamar wanka kace.
So duk gasu na kawo maka da na jirgin ƙasa da aka amince zai karɓo dala biliyan 2, tiriliyan 3 da wani abu, ya zo ya saka A naira, ya zo ya saka a Lagos.
Biyu da wani abu. A naira.
Hujjoji na kawo. To na zaci shi wanda ya wannan rubutu da ban san shi ba, ban ma san ko mutum ne da gaske ba, ko wani ne ya fake da sunansa.
Ko pen name kuke ɗan muna cewa pen name.
Ko pen ne a jarida, duk ɗan jarida ya sa ana faɗan pen name ko pseudonym, ya fake da shi, ni ban sani ba. Kuma dai me dai, ni abin da ya faɗin nake ansawa. Yadda na kawo hujjojin nan, lissafo su na yi, sai ya zo ya ce min ƙarya kake yi, ba a aikin Lagos Calabar. Sai ya ce min ƙarya kake yi, babu 7th Axial Road da aka ware tiriliyan 1 a je a saka yi, da akwai Lagos Epe, shi ma na sa kuɗinsa a ciki. Sai ya ce ƙarya yake, da jero su na yi. Ai da ka counter da hujja ta, sai ka kawo taka.
Sai ka Baka kana ka.
Sai ka ce ƙarya nake, ba a Lagos haka ba. Bai yi wannan ba. Da suka tashi kuma, wannan kuma ba ya shi kaɗai ba ne, layin su 'yan gwamnatin ne suna magana cewa ai Sai na biyu, of course su ne mana, ai na sani ai.
Yawa sun yi magana. To kana ga su ne suka turo su?
Sannan na biyu shine, ina ma wanda ya rubuta ma ni na je ɗari kashi 99 zuwa na 100 na san wa ya rubuta, kawai canza suna yi. Sannan na biyu, da ya tashi magana cewa na ce fanko ake a Kano, ba a aiki, ya kawo mun, ya lissafo mun projects, ya lissafo Kano Abuja, ya lissafo menene da akwai wani project da aka bayar, ko bypass ko Eastern bypass ne A Kano.
Eastern bypass.
An yi approval, an yi approval.
Na hanyar gabashi nan da ta kewaye.
Da ta kewaye Kano, kamar bypass da yan Kano sun san bypass. So ya kawo ta, ya kawo menene, haka dai ya yi kame kame. Amma ni abin da na faɗa, kuma na faɗa a cikin rubutuna da ne, shine banda gina gidajen Renewed Hope, shi kaɗai ne.
Na sabunta zato ko kuma sabunta ko kuma menene, kyakkyawan zato.
Yawa, suna nan gida-gidan ana yi da ma'aikatar gina gidaje take yi. To ana yin sa a Kano, da gwamnatin jihar Kano ta bada, kuma duk kowace jiha a Najeriya in kika bada fili za a miki wannan gidajen. Gidaje ne guda ɗari nawa ne gaba ɗayan su?
Kana ga bai isa ba.
Ba gaba ɗaya nawa ne kuɗin sa? Banda shi, shine na tambaya wani aiki ake yi yanzu a Kano. Ni ina faɗan Kano ne, kada mutane su ce Arewa ba Kano kaɗai ba ce. Ni ina faɗan Kano ne saboda ni ɗan Kano ne. Daga nan na fito, daga nan na san sako da lungu na Kano. Saboda haka ba wani wanda zai mun alaye jirwaye mai kamar wanka a Kano ya ce mu ana aiki.
Mun san kamar mun san ya kasai ke.
Mun san kamar mun san ya kasai. To ranar da zai zo ya mu wani raina hankali ya ce mu yayi aiki, ana abu kaza a Kano, ana abu kaza a Kano. Ni na san ba a yi, babu. Akwai tsare-tsare dai ana To bari ma mu ajiye kanan a gefe.
Kana ga kawai suna ne kawai da
Sun ce suna yin Sokoto Badagry, titin super highway, wanda shine kamar na kudinsa shine Lagos Calabar.
Calabar.
Sai suka ce suna yin Sokoto Badagry. To ni na yi challenging ɗinsu su fito mana da hotuna, tunda ni ba dan Sokoto ne, ba zan iya zuwa Sokoton gano ba. Amma ina challenges ɗin su fito mana da aikin da hotuna da bidiyo. Me yasa shi ba a ganin aikin kamar yadda muke ganin na Lagos, an cika mu da bidiyo da hotuna, ana danna shi a fuskar mu?
To wannan ba gani za a yi kamar yan arewa ne kamata su je su yi hotunan su
Mu za mu yi ba su ne gwamnatin ba?
To.
Kai ka ɗauko na Lagos ka saka mu? Ai su suka gwamnatin ita ta ɗauko na Lagos take saka mu.
Ba mutanen gari ba.
Ba mutanen gari suna nasu saboda an gama an yi titi. A fahimta, inda da akwai a Sokoton yayi nisa, ai su ma za su ko gwamnati ta nuna-
Kalubale ga Sokotawa, dan Tanko ya ce sai ku je mu je sai mu gani.
Ku je ku ɗauko mana hotuna ku turo mana mu gani ko ana muku aiki. Ka gani?
Amma shi wancan mai rubutun fa, kafin in katse ka, cewa yayi Kawai ba wani nan, kawai Ganduje ya kasso wuta, kawai ya cinno Ɗawisu, kawai ya zo ya magana da madadinsa. Har ma sun ce in bai bambanta ko in bai ware kansa barranta Kansa daga wannan abun ba, to ya zama shi ya turo ka.
Barranta kansa da ni ba. To kaga, alhamdulillahi da Allah ya sa ka faɗi cewa dama a baya nakan faɗi ra'ayina. Kuma faɗar ra'ayina Ina faɗa ko a gwamnatin Buhari gwargwadon iko.
In za maka adalci, za a ce kana faɗa.
Ba ni ba Rarara ba ne da zan shiga rediyo kullum in ta caccaka, in ta caccaka. Ni ba dan baka ba ne. Yawa, amma in na gani abu ya ɗauko hankali, ya ja hankali, kuma yana da muhimmanci, nakan ɗan yi magana a kai, ko a gwamnatin jiha ko a gwamnatin tarayya, a gwamnatin baya da wannan, ka fahimta? So abin da nake so a gane shine suna so su jawo Ganduje, ita gwamnati su jawo Ganduje na farko, ko su shafa masa kashin kaji, ko kuma suna so su mai su nuna abin maganar kamar siyasa ce, su ɗauke hankali daga kan hujjojin nan da na bayar. Ka fahimta? Saboda haka sai suke ganin da only way za su yi haka, sai sun sakalo abin a ce Ganduje ne ya saka ni, saboda a wancan karin lokacin Buhari da ne magana akan matsalar tsaro ba aka kama na aka kulle. A wancan karin kasan sun ce ai Ganduje ne, wai ra'ayin Ganduje ne ya sa ni shi sa na yi. Saboda haka ta ƙarfi da yaji ina kullan fa aka kore ni daga aiki a wannan lokacin. Saboda haka suna tunanin yanzu ma in suka sakalo Ganduje, abin zai za a ɗauke shi ta fuskar siyasa, amma ba haka ba ne.
Amma lokacin da kai wancan magana akan kama tuna min akan maganar gwamnatin Buhari da aka ce ka zagi shugaban kasa. Sai aka ce an kai ka an ritsa ka ana tambaya, amma kuma kana cewa ai an yi menene, an yi zagi ta ko iyalinsa ma bare kai haka. Ya abin ya faru ne? Na ta jin haka a sama, amma kaga waƙa baki mai ta tafi daɗi.
So abin da nake faɗa lokacin shine ni ba zagi ne ba. Kuma alhamdulillahi da Allah ya bamu iyaye masu ja mana linzami. Watakila da nake matashi ina sakin layi saboda abin da Bature yake kira youthful exuberance, Ƙuruciya.
Wannan ƙuruciyar.
But amma ana girma, abin da mahaifina ya ce mu, saboda mun a siyasa, tun na fara siyasa ni na Buhari a lokacin baya, shi yana Goodluck.
Da zafin kai.
Ya dawo a gwamnatin Buhari ta ƙare, ya dawo muka haɗu a wajen Tinubu. Kuma yanzu ni nake ganin abubuwa da ba nan ba. Saboda haka abin da ya gaya min a siyasance, ya ce ra'ayinka a siyasance, siyasa kake, ka je ka faɗi ra'ayinka.
Ba ra'ayin kowa ba.
Ba ra'ayin kowa ba, ba zan hana ka ba ka faɗi ra'ayinka.
Musamman kuma value ɗin cewa an san wane ne shi ainihin Alhaji Tanko Yakasai a siyasar Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Yawwa. Kuma kowa ya san shi, shi ma ya san gado na yi. In dai za ka yi maganar ra'ayi, a ya san wannan barewar da wannan dan barewar ya san inda ya koro gudun.
Barewa ba ta gudu. Eh, ba ta ba zai ba.
So in kana maganar faɗar ra'ayi, to a jini na yake, wala Allah. Bana manta haka Sule Lamido ya ce lokacin da aka kama ni, ya ce kai in baka yi haka ba, to sai mu ce kai ba dan Tanko Yakasai, Malam Tanko Yakasai ba.
Wato ka biyo jini.
Yawwa, so abinda baba ya ce, ka tsaya akan ra'ayinka, ya ce amma kar kai zagi, kar ka taɓa personality, ka ci mutuncin mutum, ka keta haddinsa.
Haƙƙi.
Yawwa, ya ce min kakai ƙarya, kakai ƙazafi. Ya ce duk abin da za ka faɗa ka tabbatar kana da hujja, ka tabbatar kana baka taɓa mutunci ba. In dai haka ne, ka je ka yi kayanka. Shi sa a yanzu nake iya faɗar ra'ayina, duk da watakila shi yana ganin cewa
Ba daidai ba ne.
Yana ganin cewa Tinubu
Tinubu,
ya goyi bayan Tinubu wannan tasa.
Tasa.
Saboda haka ko a nan lokacin abin da nake faɗa kenan, in ka je ka duba daɗin abin wannan abu, rubutu rubutu yana nan dindindin. Yana nan a lokacin abin Muhammadu Buhari, abin da na faɗa lokacin an kama yara 'yan makaranta 300 da wani abu, aka kama su, aka yi garkuwa da su, aka tafi da su. Shine nake magana cewa ya faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu 'yan makaranta a lokacin. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, kuma idan gwamnati ba za ta iya kare mutane ba, musamman ɓangaren security, to ba ta da amfani. Amma ba zagi.
Ba zagi a ciki.
Babu zagi, ba cin mutunci.
Da kai wannan rubutun da ka gama da ake tunda da masu cewa ai shi Dr. Abdullahi Ganduje ya turo ka, a'a wane ne, da wanda ma ba su yarda da hakan ba, wanda suka yarda ra'ayinka ka faɗa. Shi personally tsakanin kai da shi, saboda in muka kalli kusancin ka da shi, za mu yi tunanin in haka ta faru zai ɗaga waya kila ya kira ka ya ce, "Salihu, me kai haka?" Kun yi magana da shi?
Gaskiya ban yi. Tun bayan da ya aje aikinsa, na je na masa fatan alheri.
Mun a tsaitsaye ma saboda zai shiga meeting masu fatan alheri, kuma kowa ya san cewa bayan nan ya yi tafiya balaguro, ya je ƙasar London. Saboda gaskiya ba mai magana ba. Kuma a ni ina ganin dai gaskiya babu buƙatar yin magana.
Akai.
Saboda kamar yadda na faɗa, abu ne da yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya, kuma an fito an faɗa, ban ga.
Idan ya yanzu shi mai girma Ganduje ya fito ya ce, kai, wannan maganar da Salihu ya na nisan ta kaina da ita, ya zaka kalla abu?
Wallahi ra'ayinsa ne. Wallahi ko ɗar
ba za ka ji haushi ba cewa a ya zai kware mun zani a kasuwa?
To dan ya barranta kansa da maganar da na yi a baya da na yi, korata ma ya daga aiki. Ka gane? Ai mutane ne dai wani zubin ba sa lissafi, ba sa tuna abu.
Suke manta.
Lokacin ina aiki ba a fasa ko ni ba aka kore ni daga aiki. Ina masa aiki advisor, ba amma bari an sako. A lokacin da aka kore ni daga aiki ma ba a san inda nake ba. Ni ma na aiki, ana tunanin armed robbers ne suka kama ni, kidnappers ne, jami'an tsaro ne, ba a sani ba.
Amma aka ce you are fired.
Amma a lokacin kuma still aka ce an sallame ka. To da Allah da Annabi, ya za a yi kuma yanzu a yi tunanin cewa shi ko shi zai sa ni in yi, ko kuma zai ce mun ya barranta ni kuma in ce zan riƙe wannan against him? Ai ra'ayinsa ne shi ma, ni ma na ra'ayin nake yi. Kuma a siyasa ina faɗa shi uba ne a wajena, ba wai mai gida na siyasa ba, ba political godfather ba ne. Ni a matsayin uba na ɗauke shi, saboda mutane da yawa ba su sani ba, ita Gwaggo da mahaifin Gwaggo da mahaifina su ne kwamishinoni na farko a jihar Kano, da su marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, su marigayi Inuwa Dutse ne kwamishinoni na farko. Saboda haka har gobe kaga a bisa al'ada tamu ta arewa ta kara, Gwaggo mahaifiyata ce, kuma dole mijin Gwaggo, Baba Ganduje, ya zama mahaifina, ko da ba shi ya haife ni ba. Saboda haka shi sa ai ka san ko da muka rabu mutane suna zaton za a zo yadda aka saba na siyasa, a ja layi, kai ta kaca kaca kaca.
Ai, kaca-kaca.
Na ce ba zan taɓa yi ba saboda ina Faɗa ne na da uba kawai aka yi.
Ba zai yi So ka ɗauki wannan kamar wani faɗan ɗa da uba aka yi. Ba shiga tsakani.
Kuma shi ma ya fahimci haka, ba na yi bane don in musguna masa ko in keta shi ko don wani abu. Kawai dai na ga wani abu da ba daidai ba, wanda kuma ni ma na yarda cewa maganar za ta iya shafa masa kashin kaji, shi sa ba na jin raɗaɗin ko cire na aiki da lokacin da ya har ta kawo yanzu muka da muka sake aiki, kuma har ta kawo yanzu ni ma da yake ya bar kujerarsa, ni ma yanzu na bar kujera, ba ni da wata mukami.
In ana magana har zuwa yanzu. To yanzu misali, mu koma cikin APC kaɗan, tunda dole ana maganan wanda suke cikin APC dole za a saka a ciki, musamman in aka kalli ɓangaren yadda tarihi ya biyo ɗin har zuwa yanzu.
Ƙwarai da gaske. Ɗan APC ne ni, ina nan a APC.
To ana ta jin cewa a jam'iyyance kenan wannan zamu yi magana. Kwankwaso ana ta raɗe raɗi, kuma na san ka da Kwankwaso a baya da
Yawwa, na so in maka gyara kafin ka ɗora tambayar.
Yawwa, to gyara shi.
Na ji ka ce na yi aiki da shi, ban yi ba.
Gyara shi.
A lokacin ba ni da mukami.
Ba mukami.
Amma a lokacin Ka san Kano mun ɗan daɗe a baya.
To me ya faru lokacin? Amma an ganka kusa.
Saboda haka ya bujuro da abubuwa Da ci gaba da a lokacin, musamman su tenuwarsa ta biyu, saboda ta fi tenuwarsa ta farko.
Na ci gaba. Ta farko.
2011. Saboda haka ya bujuro da abubuwa da na gamsu da su, kuma har yanzu ina alfahari da su.
Da wannan.
Ko titin bayan gida na Hadejia Road, shi ya dualizing ɗinsa, da titi ɗaya ne.
Hadejia Wannan hanyar. Na san wannan
Amma ko shi ya dualizing ɗinta, kuma har yanzu tana nan da kwalitin ta wannan titin. Shi na biyu ke a wannan tenuwa ta biyu yayi. Haka dai na wannan. Saboda haka a lokacin ina alfahari da ire-iren waɗannan ayyuka da suka yi, da ya bujuro da su yayi, kuma a lokacin ina yaba masa, wanda har wannan ta sa ake ganin kamar komai aiki, amma ban taɓa aiki da Kwankwaso A lokacin sau biyu na taɓa ganin sa, ya gayyace ni shan ruwa, ya gayyace ni da akwai lokacin da ake ƙoƙarin haɗa APC.
Wannan ne kawo muku kusanci kenan? Amma ya kawo muku kusanci kuma sosai.
Saboda haka bana manta aka ɗan kirawo 'yan social media manya na Kano, kuma a cikin wajen 18 ina jin mu biyu ne kawai ba 'yan Kwankwasiya ba, amma sauran duk 'yan Kwankwasiya ne. Aka kirawo ya mana bayanan abubuwa, don bana manta a lokacin na ce ina CPC, da kuma wani Fatu, ina ga yana ANPP.
Na san Fatu.
Yau yana ANPP. Shi kuma so da na tashi gabatar da ni kuma na faɗi cewa dan CPC ne ni. To a cikin jawabinsa Kwankwaso yake cewa jam'iyya ba ita ce ba, aƙida ita ce.
Ita ce.
Saboda haka za ka iya wayar gari ka ga yau ba kwa jam'iyya ɗaya, gobe kuma wani dalilin ya ku zama jam'iyya ɗaya, amma almuhimmu ya zama na cewa aƙida ta.
Ta son ci gaba, ta son gina al'umma, ta zama ɗaya.
Ana tafiya tare.
Yawa, to wannan karo guda biyu shi kaɗai ne ya taɓa haɗa da shi.
Wani mukami ka riƙe a lokacin da na taɓa zuwa Kano, lokacin Ganduje na gwamnan Kano?
Na fara riƙe DG Media ɗinsa, babban darakta na yaɗa labarai da a Government House na Ganduje. Sannan bayan nan kuma aka mai da ni special advisor media na Ganduje, wanda shine aikin da na bar aiki.
Media. Eh, to bayan maganan da muka faro, tambayar da na faro shine ana tunanin cewa Kwankwaso fa yana iya koma APC, har wasu suna zargin ma cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf yana cikin wa'anda ma wai suke dan iza shi cewa koma ɗin. Ka taɓa jin wannan, kuma menene take ɗinka akai ko ra'ayinka akai?
In na ce ma ban ji ba, yawan cika ɗan siyasa.
Yawa.
Ba ma ji ne ban yi ba, but wasu abubuwan ma yana da bayanan sirrin da wataƙila masu harsashe ba su sani ba. Amma na farko dai ina da faɗa cewa ni ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Ni ba makusancin Abba Kabir Yusuf ba ne ko Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka duk wani hukunci da za su yanke na siyasa nasu ne, ba sani ba, ba da ni suke shawara ba, ba na cikin team ɗinsu ko ba sa sanar da ni. Saboda haka wannan shawara tasu ce. Amma a harsashe na wani siyasa, a matsayina na mai kallo daga nesa da kuma 'yan kunci-kunci da suke dan shiga kunne na Da yawa, saboda haka abu ne mai yiwuwa.
Da tasirin ka APC.
Ni ba abin da wani ɗan siyasa zai ban mamaki. Za su iya shigowa APC, za su iya shiga coalition. Abin da na sani shine ba na jin za su zauna akan katangar da suke yanzu a kai ta NNPP, saboda dole su ɗau ɓangare ɗaya, ko su taho coalition ɗin ko su taho APC ɗin. Ban san wacce za su yi ba sai lokaci ya yi. Kuma abin da na sani shine duk rintsi nan da wata 3, mafi yawa wata 4, dole su ɗau hukunci, saboda lokaci yana ƙurewa, zaɓe yana karatowa. Da an ina kyautata zaton da an yi azumi sannan za a fara magana primary election. To kaga ba za ka bari lokaci ya ƙure ba baka ɗau matsaya ba. Saboda haka na san duk abin da ake ciki nan da wata 3.
Akwai wani ɗan raɗe raɗi ba da cewa ai da kura da ta tashi, ko kuma in ce bisa jita-jita, ai yanzu haka ma shekarar 2027 da take tafe akwai yiwuwar ajiye Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, a ɗauki Kwankwaso.
Sai sun ɗau hukunci.
Duka irin wannan, in kun jiya kuke kalla abu, ko kuma kun taɓa kuna jin hakan?
A ba Abu ne da kowa yana jinsa ana faɗa, kuma kamar yadda na gaya maka, a siyasa me ba zai yiwu ba.
Haka zai yiwu?
Amma dai ni abin da na sani shine a yadda na karanci siyasar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in ka lura, in ka bi tarihin motsinsa a siyasa, baya kwansa ba zakara, baya gaggawar ɗaukar hukunci. Yawwa, sai ya zauna ya auna, sai ya ciza ya busa sannan yake ɗaukar hukunci.
Yana ɗaukar lokacinsa.
Kuma yana ko yanzu ɗan maganganun nan da ya yi na taɓa gwamnati ana masa fassara kala-kala. Wasu suna ganin cewa ya yi ne saboda ya ɗaga darajarsa a wajen gwamnati. Wasu suna ganin cewa a'a, ya gaji da gwamnatin ne, so yake ya tafi, da ma wani angle ɗin guda ɗaya wanda ba zan faɗe shi ba sai in ta kasance. Yawwa, so abubuwa Ba a gidan ba shirin Mabuɗi za ta kasance ba.
To ta kasance mun kawai yanzu. Za mu yi ƙoƙari mu buɗe wurin insha Allah.
To so a gaskiya abin da na yadda na karanci siyasarsa, mutum ne mai lissafi. Saboda haka yana lissafa, yana gani ya ga me zai, kuma abu ne mutum ne da nakan faɗa in ana hirar maganar ko ina zai yi, nakan ce ita gwamnatin Tinubu ta sha shi ba sau ɗaya ba, sau biyu ba. Kowa ya san ta masa alkawarin minista.
Ta sha shi ya warke.
Ya sha shi ya warke. Kowa ya masa, an masa alkawarin minista. Ya zo ba a ma gaya masa cewa baya ciki ba, sai da aka saki sunayen minista ya gaba shi a ciki. Kuma bacin sun yi alkawari, sun yi da wasu 'yan alkawarruka da suka yi masa wanda duk kusan ba su cika ba. Me yasa ba su cika ba, Allahu alamu, ko ma dai me dai, amma dai duniya ta san cewa an masa alkawari, sun shiga wani ɗan yarjejeniya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma ba a cika ba. Saboda haka ni a yadda nake harsashe, sai ya yi zai yi taka tsantsan wajen shiga APC saboda gudun irin wannan kwalo-kwalo da gwamnatin Tinubu ta yi masa.
Ta masa.
Amma abin da na sani shine mu da muke APC, in ya ce zai shigo, fargabanmu ko in ce tarihi ta nuna yadda ya saba da shi mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ɗan cinye du ne.
Duk inda ya shiga kane kane yake yi, ya banban kan bankan, ya daddanne kowa. Ka fahimta? To wannan gaskiya abu ne da yake aka san halinsa ne. Haka yau Malam Ibrahim Shekarau da ya shiga PDP ya tadda malam, kuma sai da ta kai ta kawo ya Malam in ya fita ya fita ya dawo kuma ya sake dawowa ba. So yana da wannan
Wasu sukan kalla ma sai su ce to kamar yadda ka ce Kwankwaso sai ka yi lissafi ya yi wane ne. Wasu kuma suna cewa shi Abdullahi Umar Ganduje, wanda dole ana maganar siyasa a Kano sai an maganar Ganduje, an maganar Kwankwaso, aka ake tafiya da abin. Wasu na cewa Kwankwaso akwai takun ya jira ya ga ina zai harba. Shi kuma Ganduje ana kallon cewa wai kwanto yake, in yi kwanto sai ya faf sai ya kwani. A cikin su biyun da ya zaka auna mun su a cikin shirin Mabuɗi? Tunda dai muna ƙoƙari mu ga cewa okay, da na gaba fa muke ganin zurfin ruwa.
Ƙwarai da gaske. Kusan gaskiya wannan yadda aka yi Aka yi tsokacin ko aka yi fassara, kusan haka suke.
Tsokacin.
In kai ma yi maganar haƙurin jira a siyasa, ai Ganduje ya fi Kwankwaso, saboda a Najeriya, a tarihin Najeriya siyasa, ni ban ga wanda ya kwantan bauna irin wanda Ganduje ya yi ba daga 1999 Zuwa lokacin da ya bar tafiyar Kwankwasiya 2015.
zuwa yanzu. 15.
To 2016, tunda sai bayan shekara ɗaya da gwamnatinsa sannan aka raba gari da wannan.
Kwankwaso.
Saboda mutane suna manta tarihi, ko kuma musamman matasa ba su san tarihi ba.
Ba su sani wasu Ne ai.
1999 shi Kwankwaso, Ganduje da Kwankwaso suka yi takarar primary election. Iyayenmu sun sani, wanda suka dan manyanta sun sani, amma tare suka yi primary election. Kuma a wannan lokacin, tarihin yana da tsawo, amma zan ƙoƙarin takaita ma. A wannan lokacin Ganduje shi ya ci primary election, amma saboda wasu dalilai aka juya aka kawo local government ɗaya, sakamakon local government ɗaya, ina jin na gaba saya ne ya canja sakamakon zaɓe.
aka ce ya
Saboda haka aka ci Kwankwaso ne ya ci primary election. Kuma da aka yi wannan, sai aka tankwasa Ganduje da mutanensa, aka ce to a zo a yi haɗaka, tunda rigima ce ina kyauta zaton ta santsi da tabo, wanda ta ɗauko asali tun zamanin Rimi, PRP a baya.
Tun su PRP.
Wasu yaran matasa yanzu, ka san yaran mu ba sa sanin tarihi. Saboda haka wannan ce ta haifar da wannan, wanda aka zo aka haƙura, aka dunkule, aka samu tiket ɗaya. Abinda mutane suke ko suka manta ko ba su sani ba shine tun daga wannan lokaci, kaga dai ga yadda aka yi tiket ɗin ya haifu. Kuma in za ka yi musu adalci su su biyun, a wannan lokacin matsayin da Ganduje ya kai, Kwankwaso bai kai ba. Saboda a wannan lokacin Ganduje ya fito daga zama kwamishinan ayyuka na jihar Kano na kusan shekara 6 na mulkin soja. Kuma a lokacin mulkin soja, gwamnonin da ya yi a lokacin su Wase, su a wane ɗaya haka dai da ya yi su Oniya. So a lokacin kwamishinan ayyuka kusan shi ne de facto deputy gwamna. Saboda Shi ne mataimakin gwamna, saboda Ƙarfinsa da kusan duk abin da gwamna zai.
Saboda kusan kamar shine mataimakin. saboda ƙarfinsa.
Kuma yawancin gwamnonin, tunda duk ba 'yan gari bane, baki ne, in suka zo da shi suka yi relying, suka yi aikin su. Ya yi aiki da gwamnonin soja uku ina ga shekara ko biyu ne A matsayin kwamishinan ayyuka.
A matsayin kwamishina.
Kafin sannan ya yi darakta a FCDA.
Na nan Abuja.
Na nan Abuja. Kusan filayen Abuja nan, hatta Kano Lodge shi ya yanka, shi ya yanka Kano Lodge aka yi gidan Malam Aminu Kano, gwamnatin Kano.
Yana cikin wanda suka yayyanka garin. Da yawa mutanen mu a Facebook da YouTube ba su
Ba su sani ba, a gane. Kafin wannan ya yi ciyaman na local government biyu a Abuja.
Biyu.
Kafin wannan, in na dinga ɗauko maka kafin wannan matakai da ya kai, wanda in ka haɗa su jimilla za a ga cewa a 1999 za ka iya cewa a CV ɗinsa ya fi na Kwankwaso.
Kwankwaso.
Amma ya kwantar da kansa, kuma har shekaru ya fi Kwankwaso, amma ya kwantar da kansa ya zama mataimaki. Kuma ka san aiki mafi wuya a Najeriya shine aikin mataimaki, ko na gwamna, ko na shugaban ƙasa, ko na ciyaman.
Mataimaki.
Mafi wuya, mafi haɗari, saboda dariya kai sai shugaba ya ce ai da shi kake, kana mocking ɗinsa.
Wayyo Allah.
To haka, to wai na nuna maka ne yadda Kwankwaso, Ganduje da Kwankwaso suka taho. To Ganduje ya kwantan bauna, ya lallaba shi, ya tabansa, ya ta tafiya, aka yi ta tafiya, ana ta tafiya, ta nuna kamar ba abin da yake ba. In amfani da kalmarsa, ya ce na likimo.
Likimo.
Ya likimo, ya bi a hankali aka tafi har sai da ta kai gabar da ya karɓi tiket da zama gwamna, Sannan ya ci gashin kansa.
Ya zama gwamna. To yanzu misali wannan abin da ya faru na cire shi daga jam'iyya, har wasu suna zargin akwai wasu zarge-zarge a kan shi, a'a, gwamnati da corruption, cin hanci da rashawa, waye waye.
Kana ganin cewa 2027, shekarar 2027 tana tafi, ba zai sa yi likimo ba, kila a yi tunanin kila zai iya yi wa tafiyar Tinubu illa?
Ba na jin zai haka, saboda Ganduje yana da nasa irin lissafin na siyasa. In ka cire shi shi kadai, nawa nawa ne nasa da suke riƙe da kujeru? Ai da yawa.
Da yawa.
Ko ba gaskiya ba? Kuma yana lissafa tafiyar APC nan kusan musamman gwamnatin Tinubu, kafin kai magana wani dan arewa da yake gaban Ganduje, musamman a gwamnoni, a wajen goyon bayan gwamnatin Tinubu, ai babu ma. Shine a tsawon farko kafin kowa ya fargawa Tinubu, Ganduje ya fara tallan Tinubu. Saboda haka yana ganin cewa ana wannan fa lissafin, ba magana ne da shi ba, kafin a je a ce Ganduje ya ce, Salihu ya ce, Ganduje Yawa, ni ana har lissafin nake gano yana da kusanci da ya yi wa gwamnati hidima.
Salihu ya yi bayani. naka kiyasin.
Saboda haka a wannan gabar A'a, ban ce ba zai ba, ban ce zai ba, amma ni na ganin a lissafce yana watakila zai iya kallon waɗannan abubuwan ya ga cewa kawai tunda resigning ya ba korarsa suka yi ba officially, to kaga zai iya kallon waɗannan abubuwan ya duba ya ga makomar jama'arsa, makomar mutanensa, tunda shine har yanzu jagoran APC a jihar Kano, ya ga me zai iya faruwa.
ba zai mata illa ba kenan. Ya shi la'akari.
In ba wai kura ce ta kai bango ba, ba na jin zai yi kukan kura.
Yayi wannan. A bisa gangarar tattaunawar mu da ta zo gangara, wasu a Kano suna kallon cewa shi mai girma Ganduje dai har ila yau, saboda a lokacin na san akwai maganar ICT da communication da wanda kusan sadarwa duka kuna cikin maganar. Wasu suna kallon cewa fa ai Ganduje ma ya ragargaji Kano ko ya ragargaza Kano, saboda yanayin yadda ya kai wani matsayi a cikin gwamnatin na ya kamata a ce wasu abubuwa kila sun fi haka a cikin Kano. Ko kun kalli wannan a haka?
To gaskiya nakan gaya maka, nakan faɗa kuma ina gaya maka cewa ka bar mutum.
Wasu ma cewa suka ba za su yafe mishi ba saboda wai bai musu abin da ya kamata daga Kano, daga saman ya cillo musu Kano ba.
Shi da nake baka misali, ba za ka taɓa kama mutum da laifin wani ba. Saboda duk yanda Ganduje zai ce a yi mun kaza, a yi mun kaza, ko kuma in gyara, duk yanda Ganduje zai ce a wa Kano kaza, a wa Kano kaza, a wa Kano kaza, Shawara ce.
a matsayin jihar shi.
Duk iya abin da zaka gaya shugaban ƙasa shawara ce.
Ba dole a ɗauka ba.
Ba dole a ɗauka ba. Saboda haka duk wanda zai kama Ganduje da wannan laifin bai masa uzuri ba. Har sai mun jira ranar da Ganduje zai fito ya ce wa al'umma Kano Na yi da ni da shugaban ƙasa lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza, na yi ce a yi kaza, na ce a yi kaza, na ce a yi kaza, an yi ko ba a yi ba, sai lokaci ya yi shi ne zai iya ba da wannan.
kaza. Shi da kansa.
Saboda sanda za su yi daga shi sai Tinubu sai Allah. Kuma ni ba na wajen bare in san wannan, kuma duk wanda zai faɗi wannan baya wajen bare ya san an faɗa ko ba a yi ba.
So ya kamata a masa adalci.
Saboda haka ya masa adalci. Abinda nake so mutane su lura shine kanan ce kaɗai ba a yi wa ba.
Ko arewaci.
Ai muna da mataimakin shugaban ƙasa. A duk wannan kujeru da aka kai, a kujeru da ayyuka da aka kai Lagos, an kai jihar mataimakin shugaban ƙasa? Ko an kai yankinsa North East? North East, North East kwanan nan na ji gwamnan Gombe da kansa yana cewa jihar North East gabaki ɗaya ba su da titina.
Su da titina, ya faɗa.
Jihohin nan yankin gaba ɗaya.
Ya faɗa.
Ba ma wai a'a suna da ɗaya suna wai babu, complete one day. So shi sai ka kama mataimakin shugaban ƙasa da laifin cewa ba a kai masa North East ba, ko kuwa in ka zo North Central, ka gane, da ba a yi ba, ko kuma ƙasashen Inyamurai sai ka kama.
ba a kai North East Arewa maso gabas. Arewa ta tsakiya.
So kamar yadda nake faɗa, an dawo magana ta, idan kana da dama, kana tare da mai mulki, naka shawara ce. Ya yi kokari ya yi hukuncinsa ne shi zai yi. Saboda haka wannan an dai za a yi adalci, sai dai ka ƙyale Ganduje sai ran da dama ta zo ya faɗa, watakila ran da Usman Kabara zai hira da shi a shirin Mabudi sai ya tambaya ya ji ko ya yi ko bai ba.
Ka kawo mana shi wata ran. Salihu, ka yi takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin PRP a 2023.
Mai ɗan mabuɗi.
Mai ɗan mabuɗi. Ashe mun samu alaƙa kenan. Akwai damar sake fitowa ko akwai tunanin sake fitowa takarar gwamnan Kano?
Babu Dama akwai.
Me yasa ba za ka fito ba? Tsoro ka ji?
Saboda ni ba na jin tsoro.
To me yasa ba za ka fito ba?
Saboda
Ba kun ce matasa ana ta cewa ba a yi da su ba, a wane ne su fito? Ya za ka ce ba?
Ɗawisu ya gwada.
Gwada ɗaya ta isa. Buhari, Allah ya ji kansa, sai da ya gwada sau uku ko huɗu ne sannan ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Ba wannan kaɗai nake nufi ba, na gwaggwada, na yi takarar kansila.
Na san lokacin.
Na yi takarar state assembly, na yi takarar chairman. Sanda mai girma tsohon mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai yi takarar chairman karo na biyu 2007, da ni muka yi primary election. Na yi takarar chairman.
So ka gwaggwada
Na gwaggwada, na yi, na yi, na yi, na yi.
To me buge gwiwa ka cewa yanzu ba za ka sake gwada ta
Ban ce ba zan ba, amma ni cewa kai kana da sha'awa, ina ce maka ba ni da sha'awa.
In aka zo aka ce ka nema.
Sai na ga shirin matasan, saboda a lokacin baya abin da muka yi a PRP, so muka yi matasan, tunda mu muka fi yawa, ko in ce su suka fi yawa, mun kusa gama tashi. Na zaci cewa za su zo mu haɗu, mu haɗe, mu dunkule a PRP a Kano.
Ai abu ɗaya.
Mu ɗauki 'yan majalisar jiha masu ƙwari, mu ɗauki 'yan majalisar tarayya masu ƙwari, mu ɗauki sanatoci masu ƙwari, ga ni gwamna, ga deputy na mataimaki, shi ma younger generation. Ai abin da na zaci za mu zo mu yi kenan.
Da zo a yi.
Ka gane?
Ba
To wannan hankalin matasan bai kai ba, kuma ni ma ina zan iya ɗaukan part of the blame kan cewa watakila ban wayan musu da kai sosai yadda za su gane su buying into wannan vision din ba.
yanda za su gane
Mu zo mu to har yanzu waɗannan abubuwan ni ban gansu ba.
A kalma ɗaya ko biyu, wani babban darasi ka ɗauka a matsayin matashin da ya nemi gwamna?
To, ba ƙaramin darasi na ɗauka ba. Suna da yawa, sai dai ko a ciki in zaɓo ɗaya. Ka gane?
Babba.
Babban darasin da na ɗauka shine cancanta ba shine mulki ba. Yawwa, saboda a lokacin in ka duba 'yan takara, duk da dai shi ka san mutum na da son kai, za ka ji an ce wannan zai ce shi ya fi cancanta, wancan zai ce shi ya fi cancanta, amma in za a ɗauki blueprint, manufofi da alkawarurruka da aka ce za a yi, kusan namu na PRP a wannan lokacin ya fi na kowa. Ina tabbatar maka ma, ina alfahari da kan cewa a jihar Kano babu wani wanda ya taɓa fidda manifesto ɗinsa yana takarar gwamna.
Tsari, Manufofi.
Manufofi. Wallahi tala babu wanda ya taɓa fitarwa ya launching duniya ta gani sai da muka zo muka yi. Bayan mun yi, sannan Kwankwasiya ta zo ta yi nata, har ma na dinga da Aka zo aka yi muhawara na BBC, wanda kowa ya yarda cewa wannan muhawarar ni Ni na cinye.
Aka yi debate. Allah ka yi wuta kenan.
So bottom line dai, da kan maganar mu, cancanta ba shine cin zaɓe ba gaskiya.
So Matasa su sake zage damtse ke.
Su sake cin zamɗe duk wanda kake gani, saboda da akwai abubuwa da sukan, Allah ne yake bada mulki, but wasu abubuwan alamun da suke Allah yake shigo da su su zama su ne tsanin da za a samu mulkin. A gane? Na farko akwai jam'iyya. Na ga raunin jam'iyyar PRP a lokacin, da rashin structure har ƙasa, da rashin ofisoshin jam'iyya a 44 local government. So wannan ta sa tana da sunan, musamman dattijai da manyan mutane da suka santa, musamman wanda suka yi ta, an ɗan sosa musu wani abu da ya musu ƙaiƙayi, ka gane? Saboda haka wannan minus minus ɗin ta sa mun samu akasi.
An samu Tasgaro.
Yawwa. Abu na biyu, wani tsanin shi ma na cin nasarar zaɓe shine resources. A lokacin ni na san yadda muke kuɗi, shi na san yadda muke gwagwagwa a tafi campaign. 'Yan motocinmu ba yawa, ba su biyar ba ko bakwai. Yadda nake saka mai a mota mu tafi campaign. Wata akwai ranar da muka tafi za mu je Makoɗa campaign, saboda na zaga 44 local government sau biyu.
No, yeah.
Da na zama ci primary election, na zaga na yi wa delegates godiya, kowanne a local government sa. Da aka zo campaign, na zaga kowace local government, mun kai ziyara wajen babban liman, mun kai ziyara wajen hakimi ko babban dagaci ko hakimi ko haka dai, su zagaye biyu na yi. Saboda haka da akwai ran da za mu je Makoɗa, motocin ɗan kuɗin da yake hannuna, mun sha man da zai kai mu a mafi yawan motocinmu, amma babu man da zai dawo da mu.
Dawo da ku.
Haka ne shahada kawai, su duk ban san me yake faruwa ba, ni kadai abin yake cikin kaina.
Kai kada yake Cikin kanka yake ji.
Ni kadai na san tafasar da take kaina. Haka muka tafi, muka tafi, muka je. Allah cikin ikonsa, ina hanya a cikin mota, Sai wani amini na sai ya turo min da ya gudunmuwa. Gudunmuwar da bata fi iya a sha min dawowa gida ba da abin da za a yi a motsa. To kaga da maganar kuɗin man mota, maganar ɗan kuɗin abinci, saboda mutum ya ba da lokacinsa tun safe ya zo ya taya ka kamfen, ai mafi ƙarancin abin da za ka yi masa Ka ba shi abinci, tunda ba zamanin NEPU muke ba da za a bar mutum da yawan ya ci da kansa.
Ya ci abinci.
To da ire-iren wannan, sannan talla a rediyo, da akwai kuɗaɗen talla wanda sai bayan ma an gama maganar zaɓe sannan na iya samu na biya gidajen rediyo. Duk da dai an babbani gudunmuwa kuma ina rubuce da ita. Yanzu na buɗe wayata zan iya nuna maka waɗanda suka ba mu gudunmuwa lokacin kamfen shekaru kusan daga 3 da suka wuce.
Uku da
Zan iya nuna maka su. Na rubuta sunan daga wanda ya ban gudunmuwa ta farko a wannan lokaci.
A lokacin.
Wani yaro ne dan Katsina, ban san shi ba, bai san ni ba. Shi ya zo har Katsina, har taro na a Kano, Kuma ya zo ya same ni, muka gaisa da shi, ya bani gudunmuwar ₦5,000.
Kano.
A wannan lokaci.
Ta farko kenan, gudunmuwar farko.
Ta Ita sunansa ne number one a list ina na wanda suka yi Suka yi wannan gaskiya.
Yi wannan.
Saboda haka gaskiya ba na ɗauka wannan da wannan.
Ba wasa ba.
Eh, saboda haka ina nema ne, amma ina ga ya da na daɗe. So gaba ɗaya wanda suka ba da gudunmuwa na saka su, na rubuta su kowa da kuma in order.
Gudunmuwa.
Yawwa, na san number one, na san number 30.
To Kana ganin gudunmawan ana bayarwa, a taƙaice, gudunmawan ana bayarwa tana taimakawa tafiyar siyasa ga ɗan takara, ko ya fito da kuɗin sa ya amfani da shi?
Gudunmuwa ta Gudunmuwa ta fi, saboda inda ni na fito da kuɗi na na yi abin da na yi, ai ba na zai iya ce min bari In bari.
Advantage. Bari. Kamar yadda dai ƙasashen da suka ci gaba, America kamar suna yi.
An dawo da kai kamar maganar ita yanzu gwamnatin ta Tinubu. Ai ɗaya daga cikin abin da ya sa yake tinkawan abin da yake, yana kamar kuɗinsa ne ya bashi. Eh, saboda haka in mutum ɗaya ya bada kuɗi, ni ba na goyon bayan wannan. Kuma ina gode wa Allah da duk abin da na yi a kamfen, gudunmuwar waɗanda suka aminta ne, suka yadda da cewa zan iya, suka ba da gudunmuwa. Ina da su daga kan wannan yaro ɗan Katsina da ya ban ₦5,000 har zuwa haka wanda ya bada mafi gudunmuwa mafi tsoka. Haka duk ina wani kuma ba kuɗi ya bayar ba. Wani key holder yayi ya kawo min, na rubuta. Wani sticker yayi ya kawo min, na rubuta. Kuma za ka sha mamaki. Ka san da na koyi wannan? A wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ta yaya?
Saboda da akwai wana da ya aiki da shi a baya, yana gaya min cewa duk sanda ka zo ka kawo Kwankwaso gudunmuwa, saboda ka san shi ma Kwankwaso mutane ke baya saka kuɗinsa, yana da kuɗin shi, ba kamar ni ba.
Amma za a kawo.
Ba kamar ni ba, talaka shi da kuɗinsa.
Kuɗinsa. Amma
Amma baya, amma ya gudunmuwa ake, gudunmuwa mutane wanda suka yarda da shi su suke kawo gudunmuwa. In yau Usman Kabara ya kawo kofin nan, yana zuwa ya rubuta cewa wani ya kawo kaza. Yawwa, so a wannan tun ban san zan takara ba, ake wana yake ban labari cewa ai Kwankwaso yana kaza, yana kaza.
Siga ce mai kyau wannan.
Siga, saboda mantuwa. Saboda mantuwa dole an abu yayi yawa.
Gashi yanzu wannan yaron baka manta shi ba.
Ban manta da shi ba.
Amma ka san sunan shi?
Na san sunansa, yana rubuce. Eh, na san sunansa, har da number wayarsa na saka, saboda shi ban san shi ba.
Masha Allah.
Yawa, so
Kila a cikin shirye-shiryenmu na matasa, kila mu yi ƙoƙarin gayyato ire-iren wayannan saboda mu zo mu tattauna mu ji yaya matasa, wasu irin rawa za su iya takawa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To dole saboda lokaci haka nan za mu tsaye da wannan hirar, ba dan na gaji da ita ba, ba dan kai ma ka gaji ba, sai dan lokacin ba zai bar mu ba.
Kwarai da gaske.
Salihu, na gode ƙwarai da ka sami damar zuwa wannan wuri. Sannan kuma na san cewa in Allah ya so ba shine na ƙarshe ba.
Insha Allah.
Saboda za mu ci gaba da tattauna ta yadda za mu fidda jaki daga duma a cikin shirin Mabuɗi, mu buɗe duk wata ƙofa a arewacin Najeriya.
Allah ya amince mana.
Allah ya ba mu sa'a. Na gode.
Na gode ni ma Usman Kabara. Masu sauraron mun gode da kuka ba mu lokacin ku tsawon awa ɗaya da muku ji wannan tattauna.
Gaskiya ne.
Na gode.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, mun gode ƙwarai da jimirin kallo da sauraron mu. Sannan kuma kar a manta a je a bi shafukan mu na Mabuɗi, a lalube mu a YouTube da sunan Mabuɗi. Sannan kuma in ana neman handle mu shine @MabuɗiShow, shi ma a je a bi mu domin me mu gudu tare mu tsira tare. Shirin Mabuɗi ya tattauna ne da Salihu Tanko Yakasai, ɗawisun Kanawa kamar yadda akan kira shi da shi a cikin Kano da wajenta. Na gode ƙwarai da wannan lokaci da kuka ba mu, kuma ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani sabon shirin. Salamu alaikum.